Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da kowa lokacin da ya fito daga Madina sai shi, sai Sayyidina Abubakar Siddiq. Sannan hadisi na Bukhari da Muslim sun nuna Annabi baya tare da kowa cikin sahabbai sai shi, sai Sayyidina Abubakar Siddiq. Abinda wannan ke nuna wa falalar Sayyidina Abubakar Siddiq akan dukkan sauran sahabban manzon Allah, darajarsa da ɗaukakarsa akan dukkan sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzon Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, ce Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq, ma'ana kamar mutum ya yi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba. Amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karban hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Akwai magana a gurin ta Imam Qurtubi mai kyau. Abin da yasa nake faɗin wannan magana ba dan ku nan kawai nake yin tafsiri ba, kun ga ana ji yawanci a wurare da dama, ana ji a Kano da Kaduna, akwai ko masu zagin sahabban manzon Allah su ci mutuncin su, musamman Sayyidina Abubakar Siddiq. A nan gurin littafin al-Imam al-Qurtubi ne, yace qala ibn al-Arabi, shine al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, yace qalat al-imamiyya qabbahahu Allah. Da yace al-imamiyya yana nufin Shi'a al-imamiyya al-isna ashariya, shi'ar Iran. Yace Allah wadaransu sun ce wai huznu Abi Bakarin fil ghari, damuwa da Abubakar yayi a cikin kogon dutse, dalilun ala jahalihi wa naqasihi. Wannan na nuna jahilcinsa, sannan kuma yana nuna shi nakasashen mutum ne tawayayye, wa da'afi qalbihi, da kuma raunin zuciyarsa, wa khawfihi, da tsananin tsoronsa, bai da jarunta. Suka ce shi yasa yayi ta fushi, yayi ta damuwa, har sai da manzo Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana. Kaji fa dan su zagi Sayyidina Abubakar. Sai ya ce wa ajaba ulama'una, malaman mu a malikiyance sun ba da ansa dangane da wannan, suka ce anna idafatal huzni ilaihi laysa binaqsin, a jinginawa Sayyidina Abubakar cewa ya damu ko ya yi bakin ciki lokacin da ya ga kafirai kamar sa hango su shi da Annabi, wannan ba nakasa bane. Ka allam yanqus Ibrahim hina qala anhu, yadda kuma dama da aka jingina Annabi Ibrahim damuwa hakan bai masa nakasa ba, da Allah ya ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum khifa, sai ya damu ya tsorata. In dai Abubakar ya tsorata, to Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah ya riga shi jin tsoro. Idan kuka ce Abubakar ya zama nakasashe dan ya tsorata, to me za ku ce game da Annabi Ibrahim? Walam yanqus Musa, bai tawaye Annabi Musa ba lokacin da Allah ya jingina masa tsoro, ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Sannan bai zama tawaya ga Annabi Lutu ba lokacin da aka ce da shi wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka. Kafin a ce da Sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, an ce da Annabi Lutu wanda annabi ne manzo ne, la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kana minal ghabirin, cikin suratul Ankabut. Yace fa haula'il uzama, waɗannan manya manya salawatullahi alaihim, amincin Allah tabbata gare su, gashi kadu wujidat indahum taqiyya, an samu jin tsoro da firgita tattare da su, gashi kuma nassi ne wanda baya karban kowane irin ihtimali. Walam yakun zalika ta'anan alaihim wa wasfan lahum bin naqs, da dai wannan bai zama abin zargi a gare su ba, bai zama kuma hujja na a siffanta su da tawaya ba. Wa kazalika fi Abi Bakr, haka Sayyidina Abubakar haka ba zai taba zama hujja na a zarge shi ba kamar yadda su masu zargin su suke yi. Ina fata mun fahimta. Kun ga wato duk lokacin da muke magana Ahlus sunna da'awar su tana da asali. Yanzu wannan littafin Qurtubi ne, shi kuma ya ciro daga littafin Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Kaga Qurtubi kenan shi ma a wurin wani ya ciro, shi kuma ya ciro a wajen wani. To haka silsila take ta da'awar sunna, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, har zuwa ga tabi'i, har ya zuwa ga sahabi. Haka da'awar sunna take. Amma da'awar bid'a kuwa wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, ta ƙare, igiyar ta yanki. Idan ka bi igiyar tarihi ba za a danganta ka zuwa ga sahabin Annabi ba, ballantana a danganta ka zuwa ga Annabi. To wannan shine bambanci tsakanin sunna da bid'a. Ita sunna tana dangantuwa kai tsaye zuwa ga sahabban Annabi, zuwa ga Annabi.
Ita ko biɗa tana yankewa a hanya, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, shikenan igiyar ta tsinke, sai aka tsaya a nan. Amma wane ya ji ga wane har ya zuwa ga sahabi, har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.